Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 40. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Sosai take so ta motsa shi yau, tana so ta san ko sha'awar ta me ya daina yi ko kuma me. Haka kawai yake ƙin taɓa jikinta kamar da can. Ita ba ta son irin wannan yanayin nashi, kissing ɗinta kawai yake yi. Don mood ɗinsu kamar kullum haka. Yana ji amma ya riga ya sa a ransa zai bi a hankali. Abin da take tsoro shi ma yanzu shi ke damun shi. Saboda ya lura yana mugun ƙaunarta, so wanda babu yaudara a ciki yake mata. Bata ce komai ba, tana ƙoƙarin ture hannunsa da yake ƙoƙarin ɗago ta. Ta sa hannunta ciki-ciki tana shafa rigarsa a hankali. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Tun yana ƙi yana rirriƙe mata hannu saboda sam ta turje, ko magana ma ta daina amsa mishi. Ta shiga murza fuskar shi a hankali kamar bata san tana yi ba. Ya ɗan matso yana sauke nishi a hankali ya ce, "Pretty, ki daina mana." Ta dube shi a hankali ganin ya ɗan limshe idonta. Ya ce, "Haba Swan." Ta ce, "Kai min shiru kaftin, don ma na ji wani abu zan cire maka shi ne kake wani zaro ido, kana cewa na daina." Ya ce, "To menene?" Ta ce, "Wait." Ta ɗaga rigarsa kamar wacce za ta cire mai wani abu. Ta fara shafa ƙirjinsa, cikin kula yake kallonta. Ya ma kasa yadda cewa ɗin Swan ɗinsa ce wannan ko kuma me. Lallai sharewar da ya mata wato ta mai amfani. A hankali yake cewa, "My pretty, kin ga nan ba gida muke ba. Don Allah ki zo mu tafi gida ko mami sai a yi a can." Amma ina, ita ko sauraron sa ma ba ta yi. Gaba ɗaya ta kashe mishi jiki. Shi ma ya biye mata. Mom ba ta san da dawowarsa a karo na biyu ba saboda ta tafi rakiyar bakinta. Hannunsa ne duka suka tallafo face ɗinta, bakinsa a harɗe cikin shauƙin kiss kamar za su haɗiye kansu. Mom tana turo ƙofar ta yi arba da su abin sun shagala. Yanzu ne take jin hauhawan nishi da numfashi da ke tashi da sauri. Ta juya har bata san sanda ta saki ƙofar ba ya rufe ƙara. Kunya ya sa mom ta bar area wajen ɗakin gaba ɗaya. Jin ƙarar rufuwar ƙofa ya sa duka suka sake juna suka mai da duban bakin ƙofar. Sai ya shashantar da abin gaba ɗaya ya ce, "Kin gani ko?" Ta maƙe kafaɗa tare da shagwaɓe fuska ta ce, "Ai kai ka fara mun." Murya ƙasa-ƙasa suke magana kamar masu shirin guduwa ya ce, "To ni kam na tafi, kya ji da ke da mom, ni dai na tafi, na tabbata kuma ita ce." Kunya ya hana ta ma amsa shi, a gurguje ta shiga shiri, shi kan ya fita neman mom ɗin shi. Can nesa da side ɗinta ta zauna, wani mini falo ne kallonta yake yana so ya tabbatar ko ita ce ta saka musu ƙofa. Suna haɗa ido ya sauke ƙasa yana ɗan murmushi a ɓoye ta mayar masa ta ce, "Ina Swan ɗin, yau a nan za ku kwana kenan ko? Ai dare ma ya yi." Ya ɗan sosa ƙeya ya ce a'a, ya kuma cewa eh a lokaci guda. Sai ya ce, "Ni ban san inda take ba, Amma yanzu za mu tafi. Mom ta taɓe baki ta yi murmushi a bayyane ta ce, "Ai kam baka sani ba, to Allah ya nuna mana ita." Minti 5 ba su ƙara ba sai ga ta ta fito tana kifi-kifi da ido. Nan ma mom ta murmusa ta rusuna a ladabce cikin jin kunya ta ce, "Momi, za mu tafi." Ta ce, "Har kin shirya ko ‘yata? To Allah ya kiyaye, sai da safe. Allah ya yi miki albarka, kin ji, ki kula da kanki." Ta gyaɗa kai ta ce, "Amin, to mom, sai da safe." A gurguje ta fita. Shi kam ya kasa tashi saboda ya fi kowa sanin mom ɗin shi. Ta tabbata ta ji kuma ta ga abin da suka yi. Mom ta ce, "Tashi mana, ai ta fito ko? Ko har yanzu baka ganta ba?" Ya ce, "A'a mom, na ganta." Ya ce, "To mom, sai da safe." Ya miƙe cikin dauriya ya iso dab zai mata life. Wani murmushi ta sake ganin yadda lips ɗinta abin lips ɗin Suhan ne a jikin bakin shi, shi bai ma sani ba. Ta ce, "Good night son." Ya mata sallama ya samu ya fice. Har suka isa gida ba wanda ya magana, kowa da ɗakinsa kamar yadda suka saba. Amma ta kasa samun sukuni bayan abin da ya faru, har yanzu tana buƙatar jinta a jikin mijinta. Shi ma na can da ƙyar bacci don sosai ta ɗago masa liƙin da yake ƙoƙarin controlling na kwana 2. Da sassafe washe gari waje ko haske bai gama yi ba. Bayan ta kammala sallar asubahi, wanka ta yi ta sauya zuwa wata rigar bacci. Ta sa wani daban ya cinya ta shara-shara wanda ta san zai sa ya jawo hankalinsa sosai zuwa kanta. Ta nufi ɗakinsa bayan ta gama shiryawa. Haka ta nufi ɗakin nashi tana rayawa a ranta cewa yau fa in har bai kula ta ya bata lokacin shi ba, to fa gaskiya za a samu matsala. Tana kan tahowa ta zo dab da kwanan set ɗin shi ne ta tuno da magana Anti Jamila, sai ta sauya hanya ta koma kicin. Ba ta sani ba ma in maganin gyaran da ake bata na aiki, saboda tunda ta ga kwana 2 bai kula ta ba, sai yake sa ta gaba ɗaya wani iri, take jin kokwanto. Dan an ce mata idan tana yin amfani da maganin, to ba abin da zai hana shi bai ba ta kulawa ba. Da sallama tana turo ƙofar ta hango shi kwance babu riga a jikin shi sai gajeren wando. Ga jallabiyarsa can alamar yanzu ya dawo daga sallah. Tana tahowa ta kalle shi lokacin 6 saura minti 4 daidai. Ya kamar ya ji muryarta amma bai juyo ba, har sai da ta zo dab da shi ya amsa sallamarta. Cikin salon yauƙi da rigima ta kwaɓe fuskarta kamar mai shirin kuka ta ce, "Kaftin soja."
Ya juyo a kasale kamar za su gogu juna, ya ɗaura mata shanyayyun idanunsa. Da wani irin kallo ya ce, "Good morning Frit, lafiya kuwa da sassafen nan?" Ta shiga matsuka ido kamar wata yarinya wacce ta kawo ƙara. Ya taso kaɗan yana duban ta ya ce, "Suhan, lafiya? Wani abu ke damun ki ko? Ki gaya min mana." Muryarsa a sanyaye yake magana. Cikin kula yana duban yanayinta, daurewa ta yi ta zare kunyar da ke neman takura ta. Ta ɗan fashe da kuka, ya kalle ta cikin mamaki ya ce, "Ki min magana mana, ba na son haka fa. Wani abu ne ya faru? Ko ba ki da lafiya ne?" Da sauri ta gyaɗa kai cikin shagwaɓa. Alamar eh ba ta da shi ta ce, ya ce, "Kuma ka ƙi kula ni sai ciwo nake ji." Cikin ƙananan kuka ta ƙara shi tana kallonsa. Ya ce, "Subhanallah, ina ne yake miki ciwo kuma tun yaushe?" Adamu ya faɗa yana sa hankali a kanta. Ta goge hawayenta fuskarta cike da ɗan aji ta ce, "Ai baka damu ba, kawai ni ya dama.
Shi ya sa ni na zo nan ɗin ma. Ya ce, "No, no, Pretty." Shi me har da kuka? Come on, ki gaya min me ke damun ki mana. Ta ƙi sam. Ya ce, "To tashi mu je asibiti tunda ba ki so na sani." Ta ce, "Cap, ni ba zan je a yi ta matse ni ba, gaskiya ba zan je ba." Ya ce, "Matse ki kuma a ina? Wa zai matse ki?" Ta ce, "A wajen ciwo." Ya ce, "Ina ne wajen? Nuna min na gani." Ba musu ta ɗan zare mayafin gefe ta yi fakin sumar kanta. Tana ɗagawa sai da ya soke baki yana hura iska a hankali, ganin yadda jikinta ya yi kyau, ga kuma kayan da ta sa ya yi mata kyau. Muryarsa ke neman yin rawa ya daɗa matsowa ya ce, "Nuna min inda yake miki kyau." Ta kwaɓe fuskar ta kalar tausayi. Ta shiga yi mai shagwaɓarta dai, shi kam dai ya san ba wani inda yake mata ciwo. Kawai dai tana son kasancewa tare da shi ne. A taƙaice dai a wannan safiya sai da suka sama wa kansu farin ciki yadda ya kamata, take jin kanta lafiya ƙalau kamar an sa ta aljanna. Bayan sun fito ne daga wanka take faɗa a zuciyarta, "Me zan yi na gaya mashi? Ko kawai na bar shi yana samu na duk lokacin da yake so?" Ta shiga muhawara da zuciyarta. Lokacin yana kan gyara ɗakin shi don su samu su huta. Da kyau rigarsa ta kwama tana ta gyara kanshi. Cikin haka hannunta ya kai kan wani kati a nannaɗe, an naɗe shi da wani ɗan jan ƙyalle mai kyau. Ta ɗauka ta warware, greeting card ne mai shegen kyau da tsada. Ta ga "Happy birthday" ne, "the only happiness of my life and pride. Allah will continue to guide you." Rubutu ne da na Turanci wanda ake taya murna. A ƙarshe ta ga "From mommy" ta ɗan da ɗan logo ɗin kiss a jiki. Murmushi mai ɗauke da mamaki ta yi ta kalle shi. Bai ma lura ba ya kintsa, sai ta saurin ajiye card ɗin ta ce a ranta, "Sai yau ne ma birthday ɗin shi ko?" Ta duba date a wayarta ta wajen ta ga yau 26. Ta yi murmushi nan ta faɗa tunanin yadda za ta yi masa har ta mance da abin da ke damunta. Shi ko yana nan ɗarɗar a ran shi yana tunanin kar Swan ta ce ai yana ya mata alkawarin da ba zai cika ba. Domin ya ce ba zai yi mata haka ba sai sanda ta zo, amma yau kam yana ganin ya kasa cika alkawarin. Bisa ga dukkan alamu ita ma ita ta sa shi. Sosai ya basar ya zo ya same ta ya ce, "Mu tafi mu kwanta ko a nan za ki kwanta?" Ya ɗan shafo fuskarta ya ganta a nutse. "I'm sorry," ya faɗa, kalar tausayi da kulawa da wata muryarsa mai daɗi ya sa ta limshe ido. Kaɗan ta kuma buɗewa ta shagwaɓe tana turo masa baki. Ya murmushi ya ce, "Come on, mu je can sai ki yi min da kyau." Ta ɗan yi dariya ya ɗago ta sama suka haura kan gado. Sun kai minti 3 suna maida ma juna kallon so da ƙauna cikin shauƙi suna sauke ƙayatattun murmushi. Ya ɗan ji kunya ya ce, "Wannan wani irin kallo ne, Pretty na?" Ta saka ya murya cikin salo ta ce, "Happy birthday, my Captain Soja." Ya sha mamaki amma sai ya fuske kawai tare da ajiye ta akan filo ya sauke mata wani irin kallo. Bakinta murya a kasale ce, "Na gode, Mrs. Captain Soja," amma ya aka yi ta sani? Ta ɗan sa hannu a dimple points ɗin shi ta lotsa, ya ɗan kila murmushin nan da ya saba. Ya gyaɗa mata kai alamar ƙarya take yi ta ce, "Na sani ne a nan," ta nuni da zuciyarta. Ya ɗan zaro ido ya ce, "Da gaske?" Ya ce, "Wow, you are amazing, baby girl." "Gaskiya ne, baby na." Ta ɗan kumburo baki ta ce, "Ni fa ba babyn ka bace. Ka san wanda kake cewa baby, ni ba na so. Bai yi min daɗi ba ko kaɗan." Nan ta ɓata rai ya ce, "Saboda me? Ba kya son ki zama baby na kenan?" Sai ya ɗan yi shiru a ran shi ya tuno ashe fa Zara yake cewa baby kaɗai.
Don haka Swan ke neman kawo hatsaniya. Abin ya ba shi dariya amma kuma serious ya ce, "To shi kenan, wato kishin sunan take. Tana buƙatar wani sunan kenan na daban ko?" Ya ce, "Okay, to ke wanne kike so?" Ta masa shiru. Ya ce, "Idan baki faɗa ba ni ma zan tambayi nan ɗinki ya nuna min irin sunan da kike so." Ta murguɗa baki cikin wasa. Ya miƙe kusa da ita ya ɗau filon ya matsar da shi, amma sai ya ɗago ya ɗaure kanshi a kan zuciyarta yana jin numfashinta. Ya sa hannu ya riƙo nata hannun don ɗumin jikinsu ya connecting. Ya ce, "Kin san me, Pretty?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Na ji wani abu a zuciyarki. Kina son ki ji?" Ta ce, "Eh." Ya da kwantar da kai, muryarsa a sauƙaƙe cikin nutsuwa ya soma cewa, "Yes, kin yi gaskiya, zuciyarki ma ta ce kar na ce miki baby, wai tana taya ki kishi." Ta yi murmushi, ba ta ɗau abin serious ba, amma sai ya ci gaba ya ce, "Amma ta ce za ta ɗaga min ƙafa saboda tana da kirki kuma kyakkyawa ce a bar ƙauna, ko za mu yi exchanging ne?" Ta girgiza mai kai tana murmushi. Ya ce cikin sanyin murya ta ce, "Me yasa kake son irin shi to?" Ya ce, "Shi ya dace da ni, irin ba za ta bar ni ba. Za ta kula ni ko a lokacin da ba na son kaina, ko ina da shi ko ba ni da shi. Za ta kuma zama abokiyar hirata a koda yaushe, haka zuciyar taki ta gaya min." Muryarsa ya soma rawa yana daɗa serious tone yana kuma hannunta. Hankalinta tuni ya dawo daidai tana jinsa, ƙirjinta ne ya soma bugu. Ya ce, "Swan." Sai ya shiru bai ƙarasa ba, ta tsorata, amma sai ta daure ta daɗa kama hannunsa ita ma, ta ba shi wani irin kallo, ya ci gaba tana jin shi. Muryarsa na rawa ya ce, "Please, don Allah ki bani zuciyarki. Mu dinga sharing ɗin zuciya. Ina son na san matsalar ki, na miki alƙawari ba zan bar ki ba. Ke ma ya kamata ki min alƙawari." Ta lumshe ido, jikinta ya soma sanyi, za ta fara kuka. Ya ce, "Please kar ki min hawaye. Na daɗe ina so na gaya miki amma ina tsoro, wallahi ina ƙaunar ki da zuciya da raina baki ɗaya. Swan, I love you. Ko ba za ki so ni ba, ina so na zama mijinki kuma ni kaɗai. Sirrinki ya zama nawa." Ta ɗan fashe da kuka a hankali tana ɓari a jikinta. Ba ta ce komai ba. Ya tashi a nutse don gaba ɗaya idanunsa sun sauya. Abu ne wanda ya daɗe yana neman hanyar fitar da shi, amma sai yau ya fitar masa a baki. Ya ce, "Swan, me ya faru? Kukan me kike yi ne? Ni na sa ki kuka? Ki gaya min, wallahi ba dan na sa ki kuka na faɗa ba, ba ki sona ko?" Ya daɗa tashi ya zauna yana kallon fuskarta da ya ce, "Ba na son na takura miki akan ki so ni. Ina so kina so na, ba wai in takura miki ba. Ni dai yanzu ba zan sake ɓoye miki wani abu ba, kuma magana na gaya miki ta gaskiya wadda ya fito daga zuciyata. Zan jira." Magana na zautar da hankalinta, tana jin wani iri. Tana mugun santa amma amsa mishi ne ba ta so ta yi da garaji. Ta lura da gaske yake yi kuma shi yasa ya furta mata hakan. Ta ɗan ture hannunsa cikin ruɗaɗɗen kuka ta ce, "Please ka ƙyale ni." Take hawaye ya ciko idonsa yana jin zafi, sai ya ce, "Okay," cikin kuka. Ta ce, "Not okay. Ba na son na kasance ni kaɗai." Ya ɗan gyaɗa kai ya ce, "Okay, ci gaba." Da sauri ta zame a jikinsa ta fice ta bar masa ɗakin gaba ɗaya. Miƙewa ya kan gadon ya lumshe idonsa yana fargabar amsar da zai ji daga bakinta nan gaba. Cikin hakan Mahmud ya kira shi ya sanar da shi sun gama haɗa masa birthday party ɗin, kuma suna expecting ɗin shi ya zo kamar yadda suka saba.
Da yana so ya ce a'a sai kuma, amma ya ce eh, zai zo ɗin. Baya son gaba ɗaya abin da ta faɗa mai ya dame shi ɗin, ko kuma amsar da za ta gaya mai ya dame shi. Dole yana buƙatar farin ciki, amma ya san ba yanzu ba sai nan gaba, amma amsarsa ce za ta biyo baya. Tunda wannan ne kawai rana ɗaya da yake kasance da manyan abokansa suke tahowa musamman daga wasu ƙasashe don su taya shi murnar ranar haihuwar shi. Tun kafin ya aure ya zauna a Najeriya, haka ne so kawai ya sa a ransa zai je ɗin. Swan tun da ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado kuwa kuka take mai daɗi mai cike da sarƙaƙiya. Wanda zuciyarta take so yau ya ce yana son ta, don bata san tana son kaftin ba, sai da ya furta nashi sannan ne ta ji wani irin son shi ya daɗa mamaye ta. Yanzu inda za ta fito ta gaya masa ne ke damunta, tana so ta tabbatar da cewa soyayyar ta gaskiya yake mata ko kuma yaya. Wani bin tana ganin tsaba kyautata mata da yake yi ne take jin sa a rai. Babban abin da ke dagula mata lissafi kenan. Wani bin kuma tana ganin kamar kasancewa da suke tare da shi ne yake ruɗa ta, don har yau tana jin duk mazan duniya babu kamar sa a faɗin duniya. Dukansu ba wanda ya sake leƙewa, kowa na harkar gaban shi yake. Har sai can wajen ƙarfe 5 na yamma ta daure ta yi wanka, ta sa riga da skirt dark blue super Holland ne. Ta fito ɗas-ɗas da ita. Kicin ta shiga ta yi masa special snacks da cupcakes, at least ya kamata shi ma yau ta mai wani abu na daban. Domin yau ne birthday ɗin shi, kada ta ɓata mai ranar birthday. Sai ta yi tunanin za ta kawar da maganar kawai ta je ta lallaɓa shi, in ya so daga baya sai ta yanke masu hukunci. Bayan ta kammala shirya komai ta sa afiya white and red cultures. Gwanin sha'awa abin ya fito ta nufo room ɗinsa da shi. Yana zaune gaban kwamfuta ta yi sallama, ya sha mamakin ganinta, amma kallon sama-sama ya mata ya fahimci tana so ne kawai ta daure ta ɓoye abin da take cikin zuciyarta kawai ta basa, sai ya murmushi. Kunyarsa ta ɗan ji shi ya sa har ta zo ta ajiye abincin ba ta yi masa shagwaɓan da ta saba ba. Ya ce, "Na gode, amma za a yi min haƙuri sai na yi sallah kafin na ci saboda lokaci." Ta ce, "Okay." Hakan aka yi sai da suka kammala magariba sannan ta dawo don ta yi serving ɗin shi. Ya zauna dab da ita har ta kammala ta shiga bashi a baki. A hankali yake ci yana karanta yaren da ke kan fuskarta. Gaba ɗaya ba zai samu shiga zuciyar Suhan ba, abin da yake tunani kenan. Ita ma kuma tunanin da take kenan a ranta. Can da ta ga shirin ya yi yawa ne ta ce, "Yau ne ranar ka amma baka ko dariya balle kai murmushi. Ba ka son wato mu yi murna sosai lokacin da aka haifo ka ba, sai na gaya maka irin kalar kukan da ka yi lokacin da aka haifo ka ɗin." Cikin mamaki ya ja yana kallon ta, abin ya ba shi dariya sosai sai ya ce, "Ki tashi yarinya, kina ina lokacin, shirme kawai, ko a mafarki ma ba za ki gani ba." Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Oho dai, amma ni ka san me ranar birthday ɗina kowa ya sani saboda dariya nake yi ba na tsayawa." Ya ja hancinta saboda ya san tana so ne ta kautar masa da wancan yanayin nasa da yake ciki. Duk ƙoƙarin kauce damuwar da yake yi ita tana gani. Wayarsa ya ƙara ya shiga kira ya ɗauka, tana zuba ido ta ji ya ce, "Eh, na shirya kuma zan zo nan da 'yan mintuna." Ya katse ya mayar ya ajiye. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.